Ba da jimawa ba ne jam'iyyar APC ta kammala gudanar da zaɓen sabbin shugabanninta matakin mazaɓu, ƙananan hukumi da jihohin tarayyar ƙasar nan, wanda hakan ya ba da damar samar da sabbin shugabanni da za su ja ragamar jam'iyyar a dukkan waɗannan matakai. An dai kaddamar tare da rantsar da sabbin shugabannin jam'iyyar na matakin jihohi 36 na ƙasar nan a wani sharar fage na shirye-shiryen babban taron jam'iyyar don zaɓen sabbin shugabanninta na ƙasa da aka shata za a gudanar kafin ƙarshen wannan wata da muke ciki.
And defend the Constitution of the All Progressive Congress.
Gwamnan jihar Niger, Alhaji Abubakar Sani Bello, tare da sakataren kwamitin riƙon ƙwarya da shirya babban zaɓen jam'iyyar na ƙasa, Sanata John James, su dai ne suka jagoranci bikin ƙaddamarwa tare da rantsar da sabbin shugabannin jam'iyyar na jihohi 36 a wani ɗan kwarekwarar biki da ya gudana a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja. Gwamna Sani Bello ya buƙaci sabbin shugabannin jam'iyyar na jihohi da su kasance masu kwatanta gaskiya da adalci da kuma riko da tane-tanaden kundin tsarin mulkin jam'iyyar wajen gudanar da dukkanin aikace-aikacen su. Da yake karɓa tambayoyin manema labarai jim kaɗan bayan ƙaddamar da su, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, ya bayyana matuƙar farin cikinsa bisa wannan ci gaba da aka samu, wanda ya bayyana a matsayin wata gagarumar nasara ga jam'iyyar APC a kowane mataki. Ya jinjina wa jagorancin jam'iyyar na ƙasa bisa dagewa da ƙoƙarin da ya yi na ganin an warware rigingimu da kuma barakar da aka samu a wasu jihohin ƙasar nan, lamarin da ya ƙarfafa haɗin kan jam'iyyar. Alhaji Tukur Dan Fulani ya ce jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara na ci gaba da dunkulewa wuri ɗaya, kasancewar ɗaukacin masu ruwa da tsaki sun yi amanna da kuma cimma matsaya na ci gaba da yin aiki tare ƙarƙashin inuwa ɗaya don ciyar da jam'iyyar da ma jihar Zamfara gaba. Jamilu Ibrahim Gusau,